Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku wani labari wanda yake cewa hukumar Hisba a jihar Kano, Najeriya ta kama Al'amin wanda aka fi sani da G-Fresh. Turƙashi. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilin da ya sa hukumar Hisba a jihar Kano, Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta da wannan matashi wanda ya shahara wajen wato yin bidiyoyi a TikTok da kuma yin wasu kalamai wanda Hizbar take ganin cewa sun saba da addinin Islama. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Hukumar Hisba ta jihar Kano, Najeriya ta ce ta kama fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunta wanda aka fi sani da wato G-Fresh. Babban daraktan hukumar, Mallam Abba Sufi, ne ya tabbatarwa da BBC lamarin kama matashin. Ya ce hukumar ta kama shi bayan jerin gargaɗi da ta yi masa sakamakon abubuwan da yake wallafawa a shafukansa na sada zumunta, musamman ma TikTok. Ya ci gaba da cewa mun kama shi ne bayan tarin gargaɗi da nasiha da muka yi mishi, sannan kuma wato muka yi masa kan abubuwan na baɗala da rashin kunya da yake wallafawa a shafukansa na sada zumunta, in ji Abba Sufi. Abba Sufi ya ce hukumar Hizba za ta gudanar da shi, wato za ta gurfanar da shi a gaban kotu a ranar Litinin. Al'amin G Fresh dai ya yi fice a shafukan sada zumunta, musamman TikTok, inda yake wallafa bidiyoyi da Hisba ke ganin ba su dace ba, kuma lallai waɗannan bidiyoyi ba ma iya Hisba ba, kowa sun tabbatar da cewa ba su dace ba. Lamarin da ya sa hukumar ta ce ta yi masa gargaɗi da nasiha amma bai ɗauka ba. To, muna fata wannan kama Al'amin G Fresh da aka yi ya sa ya zame masa darasi, ya daina aikata abubuwan da yake aikatawa waɗanda wato suke ɓata tarbiyyar al'umma. Fatan da burinmu shine Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu, ya kuma ganar da mu tafarki na addinin Musulunci, ya kare mu da faɗawa cikin abubuwan da za su samu nadama. Roƙonmu da addu'armu shine Allah maɗaukin sarki, wanda shine yake jujjuya al'amuranmu, ya kawo ƙarshen dukkanin matsalolin da al'umma suke ci gaba da fuskanta a Najeriya. Muna kuma roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa dukkanin waɗanda suke aikata irin ayyuka da Al'amin G Fresh yake aikatawa su daina. Da makamanta ma, a kwanakin baya ne shi wannan Al'amin G Fresh ya auri Sadiya Haruna, wadda aka fi sani da wato Sayyada, kuma amma auren nasu bai daɗe ba, har sai da ita Sadiyan sannan ta bashi 500,000 sannan ya sake ta. To, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye gaba. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya. Amma muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkanin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.